A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka fada a darasin da ya wuce, transformer ta ɓangaren a layin da yake da shi kuma shi ma ya kasu kamar haka. Wannan shine karatunmu na yanzu. Ma'ana kowane transformer ko yana da wato wani transformer ana kiransa single phase, wani kuma ana kiransa double phase, ko kuma a ce three phase, mai layi uku da mai layi ɗaya. Sai muka ce single phase transformer. Single phase transformer shine irin transformer da ake amfani da su a kayan wuta ƙanana na gida kamar TV, television kenan, a cajin wayan salula. Kamar yadda muka faɗa, zai ɗauki voltage 220 ya zo ya baka 5 volt, kamar ko na kwamfuta da zai ɗauki 220 ya baka 19 volt da sauransu. Salula, murfin wuta irin wato wancan me ake cewa su kettle da su murfu-murfu ɗin nan wanda ake jona jikin wuta, cajan kwamfuta da sauransu. Wayannan transformer su ake cewa single phase transformer. Shi kawai yana bukatan waya guda biyu ne ya shiga cikinsa. Ɗayan wayan ana kiransa live ko kuma L1, ɗaya kuma neutral. Sai su a jona masa kawai, sai ya ɗauki wuta kuma ya zo ya baka wuta, ya rage wutan ya baka kai amfani da shi. To irin wannan ƙananan transformer su ake cewa single phase transformer, transformer mai layi ɗaya kenan. Na biyu kuma ana kiransa three phase transformer. Three phase transformer shine shi kuma yana da naɗin waya guda shida. Uku daga cikinsu yana ɓangaren farko, uku kuma suna ɓangare na biyu. Ma'ana yana da hanya 12 kenan. Ana amfani da shi ne don kunna manyan injina masu amfani da layi uku kamar injin niƙa da sauransu. Sabida sai dai za a iya amfani da transformer mai layi ɗaya guda uku a maimakon amfani da mai layi uku guda ɗaya. Ma'ana three phase transformer ne wanda kamar yadda muka faɗa na baya, abin nan irin manya-manyan injinan nan, misalinsa dai kamar yadda muka faɗa na injin nika, za ka ga wuta a kunne. Kamar da in ka kai inji tun muna irin yara, za ka ga ga wuta, sai a ce ma ba wuta. Me ma'anan ba wuta? Layi biyu ne ba layi ɗaya, ko layi ɗaya ne ba layi biyu da sauransu. To inji ba zai aiki ba. To transformer da yake ba wannan inji ɗin wuta dole ya zama 3 phase. Wutansu dole ya zama 3 phase. In ba 3 phase ba ne ba zai yi ba, single phase ba zai yi ba. In baka samu 3 phase ba fa, sai dai ka samu 1 phase 1 phase guda uku, kowanne sai ba da phase ɗaya, sannan tukun zai aiki. To transformer ta ɓangaren layi kun ga yana da single phase, akwai kuma 3 phase. To transformer ta ɓangaren tsarin ƙarfen naɗinsa kuma transformer ya kasu kamar haka. Akwai core type transformer. Core type transformer, me core type transformer? Shine irin transformer da yake da naɗi biyu wanda suke rabe da junansu, kuma ake kiransu da suna primary da secondary winding, kamar yadda muka faɗa. Ka gani nan core 1 ko core 2, ko kuma primary winding, secondary winding. Wannan ana kiransa core transformer saboda naɗinsa nan daban nan daban. To bari mu ga ɗayan kuma. Wannan kuma ana kiransa shell type transformer. Menene shell type transformer? Shi kuma ana naɗa wayansa ne akan wani ƙarfe mai tsarin harafin E. Za ka ga yaran aka ɓaɓɓalle transformer ko a wajen Ajaokuta ko da muka zo muka bubbuɗa, sai ka ga ana yin yara suna gado da shi. Za ka ga E E E E ne haka da kuma I I I. Za ka zo ka haɗa E E E ɗin zai sai ka kawo I ɗin kasa a ciki. To ana kiransa menene? Wani harafi mai harafin E na Turanci da haka da harafin da kuma harafin I, wanda ake haɗa su tare su zama mai kusurwoyi huɗu, sai su zama four corner kenan. Sannan sai a naɗa wayansa na farko da na ɓangare na biyu duka a tsakiya, kamar yadda kuka gani a ƙasa, ko kamar yadda kuke gani a ƙasa. Kun gani Wannan shi ake cewa shell type transformer. Primary and secondary winding ɗin duk suna nan wajen, kawai ana raba tsakanin su ne, amma duk suna waje ɗaya. Shi ake cewa shell type transformer, wancan kuma core type. To, abu na gaba, vari type transformer. Vari type transformer, vari type transformer shi kuma ga hotonsa a ƙasa domin kusanto da nesa kamar haka. Ma'ana shi ba mu da zanen transformer ɗin yadda ya dace, amma dai don kusanto da nesa ga yadda wannan nasa yake. Wannan aka ce ma cylindrical winding, cylindrical winding, winding ɗin nashi ɗin ga a nan ake naɗa shi. Wannan kuma ƙarfen fa magnetic field ɗin da yake tafiya a jikin ƙarfen. Nan kuma fa LB winding, nan kuma fa HB winding, low voltage da kuma high voltage. Nan low, nan high. Wannan ana kiransa vari type transformer. Ban taɓa ganin transformer haka a zahiri ba, ko kuma in ce na yi amfani da shi ko waninsa. To muka kama hotonsa don kusanto da nesa. To wannan shine transformer da ire-irensa da rabe-rabensa. Kamar yadda muka faɗa, muka zo lokacin da za mu yi a practical, sai mu ɗan sake kusanto da nesa mu nuna wasu daga cikin transformer, domin wani ba mamakin kace transformer har yanzu zai ɗauka irin na unguwarsu ne. To kamar yadda muka saba, duk abin da muka yi a ƙarshe mukan kawo maka series da kuma parallel, saboda wataran za ka buƙace shi. A nan ma muka ce transformer in series and parallel connection. Za ka iya haɗa transformer a haɗin jere da haɗin sau, series da parallel. To bari mu gani, duk da dai akwai bayanai a kai. Sai muka ce mai karatu ya san cewa ita transformer ba a haɗa ta a haɗin sahu, ma'ana parallel kenan, sai dai haɗin jere, ma'ana series. Misali, in mutum yana so ya ƙara voltage ɗin transformer, kamar a ce yana da transformer mai voltage 12 guda biyu, shi kuma yana buƙatan mai voltage 24, shi kenan sai ya haɗa su a haɗin jere, series kenan, sai su bashi 24 volt, voltage 24. Ko kuma a ce kana da transformer mai voltage 6 guda biyu, kai kuma kana buƙatan voltage 12, shi kenan sai ka haɗa su a haɗin jere, ma'ana series kenan, don su baka voltage 12. To wannan shine amfanin haɗa series. Ina buƙatan, misali, ina da transformer mai voltage 6, ina da mai voltage kuma 12. To ini kuma ina buƙatan voltage 20, a voltage 19 don yi cajin kwamfuta, sai in haɗa su in series, shikenan. Ina da transformer misali mai voltage 5 guda biyu, ni kuma abin da zan yi ɗin voltage 10 nake buƙata. To shikenan sai in haɗa biyu na in series, sai su ban abin da nake so. Shine amfanin mutum ya koyi komai kayan wutan nan, ka koyi series da kuma parallel. Sai muka ce amma in kana buƙatan ƙarin current, ma'ana amp kenan, ba zai yiwu ka ce za ka haɗa transformer mai 2 amp, amp biyu kenan guda biyu, don su baka amp 5 ba, ko kuma ka ce za ka haɗa mai amp 5 guda biyu don su baka amp 10 ba. Wannan zai iya ɓata transformer, sai dai in an bi wani ka'ida na musamman wanda kuma akwai wahalan cikawa. Ma'ana yawanci transformer da muke saya za ka ga 1 amp ne, wani kuma a ce ma 1.5, wani ma a ce 500 milliamp wani. To in da transformer kana buƙatar mai amp 5, kuɗinsa akwai tsada, balle ka ce kana buƙatar amp 10, 20, 30, wata ran faɗa ma kuɗin ba za ka iya saya ba. To shin zan iya samu mai amp biyar biyar ko mai amp bibbiyu ko mai amp ɗaɗɗayan haɗa in parallel, kamar yadda muke haɗa batir in parallel su ƙara mun, ko kamar yadda muke haɗa solar in parallel su ƙara mana current ɗin? Shin zai yiwu? Eh, zai yiwu, amma akwai ka'ida. Idan transformer ɗin komansu bai zama daidai ba, to ana samun barna, transformer ɗaya zai iya ƙonewa, transformer ɗaya zai iya ƙonewa. Don haka cika wannan sharaɗin akwai wahala. Sannan kuma za ka iya yin wasu hikimomi ta yadda ɗayan ba zai ji ciwo ba, wanda ba mamaki an muka zo lokacin ko practical, in muka samu transformer irin wannan mai ɗan yawa biyu uku, za mu gwada irin wannan. Sai muka ce idan muka zo practical za mu nuna wannan abin a aikace insha Allah. Ga hotonsu a ƙasa domin kusanto da nesa, ma'ana transformer in parallel.
Duba yadda ake haɗa transformer in parallel. Kaga wannan transformer ne 75 volt, 75 volt, 150 volt. Ma'ana transformer nan a yawa mun ɗauki wuta a nan wajen, mun ɗauki wuta a jikin socket a nan a layi ɗaya, transformer guda biyu. Kaga wayansa yellow guda biyu suka, sai aka haɗa yellow wannan da yellow wannan, sai aka ɗauko koren wannan da koren wannan aka haɗa. Kaga zai baka me? Ya zama parallel kenan. To wani transformer duka ba su zama masu ka'ida ɗaya ba, ɗaya zai iya konewa. To kaga yanzu transformer A nan, transformer B nan, kuma supply box inda aka ɗauko wutan, kaga an sa a nan, nan primary kenan. To ga secondary ɗin, kaga ya fita nan ya zo nan, wannan ma ya zo nan, nan kuma da nan wajen, ga kuma load. To wani transformer ya zama ɗaya babba ɗaya ƙarami, ko ɗaya yana da inganci ɗaya bai da inganci da sauransu, transformer ɗaya zai ƙone ko kuma duka biyu za su iya konewa. Don haka in parallel ɗin ka'idan sa akwai wahala. Sai transformer in series, shi kuma dama ana iya haɗawa kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai ka kawo wannan transformer, ka ɗauko wayansa ɗaya, ka zo ka haɗa da wannan kamar yadda kake dai na batir ko na solar. Shikenan kawai ka haɗa in series. Kun ga nan ma gashi nan inda aka ɗauko wutan AC kenan aka jona musu, kuma inda suka zo suka fita kenan. Ka haɗa waya biyu nan, nan da nan, sun baka output ɗin. To kamar yadda kake gani a nan, za ka iya zuwa ka ɗauki wuta misali 240, ka sa transformer ka, sai ka ɗauko wannan 120 volt, nan ma 120 volt. Kai misali in ka zo 120 volt, 120 volt, in ka haɗa wayansu nan in series za su baka nawa? 240. 12 volt, nan ma 12 volt, 1 amp, 1 amp. Idan ka haɗa wayansu na tsakiyar nan sai su baka 24 volt, 1 amp. Wato shi amp ɗin constant ne, kamar na batir ne. In ka haɗa batir in series ko solar in series, voltage ɗin zai karu amma amp constant. To wannan shi ma ka'idan shi kenan, amp ɗin guda ɗayan ne amma voltage fa ya karu. Ba za ka ce amp ɗin nan da nan ka haɗa ai biyu ne, a amp ɗin ɗaya ne, voltage ka kara. To nan kuma gashi nan, idan ka haɗa voltage 120 da voltage 120, ka haɗa wayansu ta nan wajen, za su baka nawa? 220. In ka kawo 12 volt 2.5 amp, 12 volt 2.5 amp guda biyu, kai linking ɗin wayansu nan ta nan, za su baka 24 volt, amma amp ɗin constant ne, 2.4 a 5 amp, amp biyu da rabi, har yanzu ba raguwa ba karuwa. To how to test transformer. Kamar yadda muka saba ƙarshen kowane karatunmu muna nuna ma yadda ake gwada kayan wuta. To ta ya zaka gwada transformer yana da kyau ko bai da kyau, ya ƙone ko bai ƙone ba, ko kuma transformer nan ta ya zan gane nan ne input, nan ne output, nan primary, nan secondary? To duk da mun yi a karatunmu na baya mun nuna, amma muka zo practical za mu sake nuna a nan ma dai za mu sake faɗa ma shi theoretically. Sai muka ce ta ɓangaren gwada transformer kuma muna da gwaji iri biyu. Na farko, kana so ka gane mashigan transformer da mafitansa, wato primary da secondary. To sai ka seta mitan ka kan ma'aunin ohm, sannan sai ka ɗaura a kan waya guda biyu na gefe ɗaya, ma'ana primary, ko kuma kowanne ma kawai ka ɗora wayan kaɗan. In ya nuna maka daga ohm 500 zuwa ohm 2000, wato wannan gefen shine primary side. Ma'ana in dai bai wuce ohm 500 zuwa ohm 2000 ba, shikenan menene? Primary side. In kuma ya nuna maka daga ohm 5 zuwa ohm 50 kuma, shine secondary side. Wannan muna maka magana akan step down transformer kenan. Step down transformer, inda ohm din yake da yawa din shine primary, inda zaka jona wutan NEPA kenan kamar yadda hankali. Inda da ka auna ka ga ohm nashi din kaɗan, shine inda zaka jona kayan wutanka na gida, shine secondary kenan. Wannan muna magana ne akan step down transformer. A taƙaice wannan ba dole ne ya zama haka a kowane transformer ba, amma dai a ka'ida dole ohm na primary side ya zama ya fi yawa. Don haka in ka auna gefe biyu duka sai ka ga cewa ɓangare ɗaya ya fi yawa, to ɓangaren da ohm nashi ya fi yawa shine primary, wanda ya fi karanci kuma shine secondary. Kaga ka'ida kenan, ba sai kan ce ma 500, 1000 ba, a saboda transformer kala-kala ne. Duk ɓangaren da kaga ohm nashi ɗin ya yi yawa, Shine primary inda zaka jona wutan NEPA. Duk inda ka ga ohm nashi yayi kaɗan, shine secondary da zaka jona kayanka. Wannan a step down transformer. Amma a step up transformer kuma akasin haka ne. Inda yayi yawa ɗin shine a primary, inda yayi karanci, a inda yayi yawa ɗin shine secondary, inda yayi karanci shine primary idan a step up transformer ne. To dole ka riƙe wannan, in ba haka ba za ka kona transformer ko kuma za ka je ka sa kanka hatsarin kayan wuta. In kuma ka auna wayan sai ka ga baya nuna komai, misali da kasa ba ohm ko ɗaya, ko kuma yana ƙara fi yana kuka, wannan transformer ya mutu, yana bukatan canji. Ma'ana sai a ce ma wannan ya short circuit, transformer nan ya ƙone, sai dai ka canza. In dai kaga ohm din ya nuna shiru ba ko ɗaya, sannan kuma ko kuma ka ji ba ko ɗaya ba, ba ko ɗaya ba, amma yana ƙara wuto, wannan yana buza, to ya nuna maka cewa wannan transformer ya ƙone, sai ka canza shi. To wannan shine yadda ake auna transformer. Ko kuma in ka seta mitan ka a ma'aunin diode ko buzzer, sai ka ɗaura igiyan mita guda ɗaya a wayan transformer na ɓangare ɗaya, igiya na biyu kuma sai ka ɗaura a ɓangaren transformer na biyu. In dai ka ji mitan yana ƙara, to transformer ya ƙone kenan, ko kuma akwai short. Ma'ana a diode shi ma za ka iya a gwajin diode, ba ohm ba kenan, za ka seta a gwajin diode, buzzer kenan, sai ka ɗaura wayan transformer, misali wayan mitan ka ja ɗin a ɓangaren primary, sai ka ɗaura wayan ka ɗaya kuma a ɓangaren secondary. To idan ka je yana fi, kawai transformer nan ya ƙone. Ko kuma ta ɓangaren primary side ɗin, wayansa biyu na primary ɗin, a kowanne in ka je yana ƙara, shi ma transformer ka ya ƙone, in dai ba transformer ƙarami ne sosai ba. In ƙarami ne sosai, saboda ohm ɗin kaɗan ne, zai iya yin ƙara. Wallahu alam. Sai muka ce wannan gwajin da muka faɗa kuma shine ake yi wa moto ko janareto, saboda duka waya ne a cikinsu. Kar a manta, lokacin da muka yi maganan janareto ba mu ce ya yadda ake auna shi da wannan ba, ko da yake mun faɗa sama sama sama, amma wannan dai awun da muka faɗa din, a janareto ma haka za ka yi, a transformer ma haka za ka yi, a moto ma haka za ka yi. Mai dalili? Saboda dukka cikinsu waya ne, duka cikinsu menene? Inductor ne aka nannaɗa akan wani abu, don haka ana musu irin wannan gwajin. Muka ce to sai mun haɗu a littafi na shida kenan, inda za mu yi magana akan diode insha Allah, da ire-irensa, da kuma thyristor da ire-irensa. Wannan shine zai zama littafinmu na shida. Kamar yadda muka faɗa, mai karatu, kar ka manta, nan gaba kowane sati za mu iya karanta littafi ɗaya domin mu gama da abin da wuri. Don hakan sai ku jira mu sati mai zuwa, za mu yi practical ɗin wannan takardar mu ɗaura. To satin sama kuma sai mu shiga takardar mu na gaba, shine diode da ire-irensa, da kuma thyristor da ire-irensa, wanda ya shafi diac da triac da sauransu. To mai karatu, kar ka manta, wannan karatun yana zuwa ma ne a channel namu na Shaukar Kwamfuta. A yada wannan channel ɗin ga mabukata. Sannan baka yi subscribing ba, ka je ka yi, ka jira mu darussan kwamfuta da electronic da Hausa insha Allah. Sai dai ka gudu ka barsa. Sai mun haɗu a wancan littafinmu na gaba. Wassalamu alaikum.